Har wani jirin tashin hankali ke ɗiba na. Maganganun da na yi sun shige Hajiyar Muhammad, don na ga hakan a fuskarta, don ko da na juya maman Afunan na san magana hana ta yi. Ina cikin tafiya na ji wani a bayana, ban juya ba, na ci gaba da tafiya da ƙyar ina hawaye. Muryar Hajiya na ji tana, "Ki shigo mu kai ki gida, Batula." "Ku bar shi Hajiya, zan tari Napep." "Ki shigo na ce miki, ko ba na son taurin kai." Kar ta ga kamar na mata rashin kunya yasa na buɗe motar na shiga. Ba wanda ya magana har muka isa gida. Na buɗe motar na fito. Ina, "Na gode, ku gaida gida." Hajiya kaɗai ce ta amsa idan ta kwar a cikina. Ni ko na yi saurin nufar gate don gani nake za ta iya kawo hannu ta ce za ta taɓa ma ta ji. Hajiya, wallahi yarinyar nan yar bariki ce, ba ta da gaskiya, amma za mu gani ai. Ni dai tuni na buɗe ƙofar na shige. Fitsarin da na matse da ƙarfi ya ƙwace min kafin na ƙara sama bakin ƙofar falon. Juyawa ne na nufi famfo da ke tsakar gidan, na cire zanina da siket ɗin jikina, na wanke jikina, har lokacin jikina rawa yake. Tashin hankali ya sa na ji na nemi yunwar da na tashi da shi na rasa. Ba abin da nake so na yi yanzu sai tunanin cikin da ke jikina har na wata 7, daga ina zan fara. Sai da na shanya kayan a igiya, daga ni sai rigar jikina da ɗan kwalin kayana da na ɗaura ƙuguna, na shiga falo na na baje a tsakiyar kafin na ɗora hannuna a kai. Ina neman rusa ihu. Ta ya na samu cikin nan? Ina period a iya sani na. Ban taɓa fashin jini ba, ta ya na samu cikin nan? Wayata da ke ta ringing da ke alamun ta min Mahmud ne ya sa na buɗe fasina, na ɗauko wayata na kara a kunne na. Habiba ce, kun dawo? I, an dai yi scanning ɗin, hankalin Hajiya ya kwanta ko? Na faɗa mata yan biyu ne, ta yarda. Wallahi na yarda, an tishe ma ke zuga ta. Ni dai na ce kar wanda ya ƙara zargar min mata, ni ne na fara sanin ki har na aure ki, ni nake siya miki ultra, ta ya zaki yi ciki? I'm so sorry dear. Kuka kawai nake rera masa, yana ci gaba da rarrashi na, bai san kukan tashin hankalin da na tsinci kaina a ciki nake ba. Da ƙyar na tsagaita kukan da nake, yana, "Ba dan aiki ya min yawa ba da wallahi gobe zan dawo. Saura 2 weeks na dawo, amma ba zan iya kaiwa 2 weeks ba, next week zan dawo insha Allah. Habiba ce, ki haƙuri." Ba komai kawai na ce masa, muka dan taɓa hira, muka yi sallama akan zai sake kira na anjima. Ina ijiye wayar na miƙe da ciki na ina zirya a falo na. Duk girman falon da iskar da ke shigowa bai hana ni gumi ba. Idan har cikin jikina wata 7 ne da sati 2, nan da sati 6 zan haihu kenan. Ina da wata 4 da sati 2 da aure na, sai kawai a ji labarin na haihu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ta ya na samu cikin wata 7? Anya ma matan nan ta san aikin ta kuwa? Faɗar tashin hankalin da nake ciki ma ɓata baki ne. Wata 4 da aure a ji labarin na haihu, wallahi ko zan mutu gwara na zubar da cikin nan. Tar nake jin gargaɗin dakta a kaina, amma a yanzu ba ni da burin da ya wuce na zubar da cikin nan. Fitsarin da na ji ya ƙara matso ne ya sa na nufi ban ɗakin da ke falon, sai dai kafin na isa har na sake shi. Kallon kaina na tsaya ina mamakin yadda ba na iya riƙe fitsarin yanzu. Mai ke faruwa da ni ne na ce hawaye na zubo min? Shigo ban ɗakin ne na gyara jikina tare da ɗaura alwala don na yi sallar azahar. Na yi sallah ne kawai, amma ba a nutsa ba saboda tunanin yadda zan cire cikin jikina. Duk da ina jin yunwa, ban tsaya nema wa kaina abinci ba. Na shiga ɗaki na ƙara zura doguwar riga. Na saka hijabi na fito, don a yau ko gobe nake so na cire cikin jikina. Muhammadu ba zai dawo ya tarar da cikin nan ba. Tuna ma ana haihuwar bakwai ne yasa an ji ba ni da kwanciyar hankali. Sai na zubar da cikin, ba ni da wani kuɗi a wajena sai 3,500. Don wani ƙanin Muhammad ke kawo min komai na buƙata a gida, ko ba wannan Mahmud ba shi da sakin hannu sosai. Daga auren mu dai zuwa yanzu bai taɓa tafiya ya ijiye min kuɗi sama da 5,000 ba. Tashin hankalin da nake ciki ba abin da zan so wani ya sani ba ne, ballantana na nemi shawara. Kaf ƙawaye na bana jin akwai wacce zan iya gaya wa halin da nake ciki. Ballantana har tsautsayi ya sa wani nawa ya ji. Ni da ake wa kallon malama ustaziya ake kwatance da ni, a zo a ji labarin na yi aure da ciki. Na tari Napep ne kawai na hau, ban san inda zai kai ni ba. Zurfin da na yi a tunani ya sa san ban san yana min magana ba har sai da ya bubbuga gefen da nake zaune. Ina zan kai ki wai? Tsintar kaina ne da faɗa masa ya kai ni asibiti, don so nake na ƙara tabbatar da gwajin da aka min, ko dai da ta ɗazu ba da san aikin ta ba. Wani ƙaramin asibitin ya kai ni da na san sun san kan aikin su. Ko da na je, 2,000 cap suka saje ni, tamkar dai ɗazun shi ma haka ya ce min. Wata 7 da sati 2, yanda yake kwara min bayani akan tafiyar bebin da yanayin kwanciyarsa ya sa na ji kamar ruwan zafi yake kwara min.
Ba ƙaramin dauriya ne na karɓi takardar scanning ɗin ba, na fito ina jin jiri na ɗiba na. Zoben hannuna na kalla na gwal da kuɗin zoben zai iya yin 50.
Daga inda na je scanning ɗin zuwa inda ake sayar da gold ɗin ba nisa. Cikin minti 20 na siyar da zoben, na zuba kuɗin a purse ɗina. Nan da nan aka na saka a raina yau ba zan kwana da cikin da ke jikina ba. Wayata na ɗauko na kira wani lamba da na riga da na haddace, sai da na kira sau huɗu kafin a ɗaga. Da waye? Ni ce. Muryarwa nake ji kamar malama? Ni ce yaro. Subhanallahi, lafiya kike kira na da aurenki? Lambar Bishira nake so ka tura min dan Allah, is urgent. Aurenki ya mutu ne? Yaro, dan Allah daina min tambayoyi, ka turo min lambar yanzu. Kar kuma tsautsayi ya sa ka kira ni idan ba ni na kira ka ba. Ko ma me ake ɓoye mana za mu ji ai. Daga haka ya kashe wayar. Cikin minti 2 sai ga lambar Bishira a wayata. Gabana ne ya hau faɗuwa, ina tunanin abin da zan ce mata idan na kira ta. Ba mu taɓa magana da ita ba sai sau ɗaya a makaranta da ta tafi wajen wata bata zo ba. Inda muka ji labarin ciki ta zubar, ko da ta zo makaranta a ranar wasu duk ba su nuna mata sun san abin da ta yi ba. Ni kuwa sai da na nuna mata dan tana zuwa inda muke a zaune, na tashi ina ƙoƙarin barin wajen. Hakan da ta gani yasa ta sha gabana tana, "Dan na zo zan gaisa da ku shi yasa kika tashi, ga ni shaidan ku." Batula, ba a haka a rayuwa. Idan mutum ya kauce hanya, addu'ar shirya ake masa, ba a rinka kyamatarsa ana tsine masa ba. Ko ke da Allah ya shirya ki, ba yin ki ba ne, yin Allah ne. Ni ma zai iya shirya ni, ke kuma ki faɗa halin da nake ciki yanzu. Wani irin yawu na tofar na ja da baya ina, Allahu ya kiyaye Bishira, lalatacce ai lalatacce ne. Halin da yake ciki ma aike kika sa kanki, kika jefa kanki a cikin masifa. Ko a hanya aka gan mu an san waye kintsatse, Allah ya kyauta. Daga haka na juya na ci gaba da tafiyata. Na ji Hibba da Nazima na kwalawa Bishira kiran suna ta zo, su ba za su kyamace ta ba. Hawaye ne ya zubo min da na tuna yadda muka yi da ita. Ta yaya yanzu zan kira ta na ce ta min kwatancen wajen da aka zubar mata da ciki? Na je ni ma na zubar da nawa cikin. Fitsarin da na ji ya matse ni ya sa na fara ƙoƙarin neman inda zan yi fitsarin, sai dai ban iya riƙewa ba, sai da na saki fitsarin inuwa na samu na zauna. Wannan fitsarin da bana iya riƙewa ya fi komai ɗaga min hankali. Allah da ya rufa min asiri inda nake baya waitar mutane. Sai da na kusa share awa a zaune kafin na iya daurewa na kira Bishira a waya, bayan na tsara abin da zan ce mata a zuciyata. Sai da ya daɗe yana ringing kafin ta ɗauka. Ko da ta rinka "Hello, hello" ɗin, kasa magana ne. Sai da na ga ta ja tsaki tana neman kashe wayar na yi saurin cewa, "Bishira, ni ce Batula." "Waye kuma Batula? Daga ina? Kamar na san muryar nan." "Kin sani mana Bishira, sai dai idan dan na miki ba daidai ba za ki ce baki gane ni ba. Yi min bayani, ina da abin yi. Wace ce?" "Batula ce mai niƙab, kawar su Hibba ta department ɗin computer science." "To fa, Batula dai kawar su Hibba mai niƙab. I kira na a waya tamkar kin aikata babban zunubi ne ai ustaziya, mai kike neman yan iska lalatattu? Lafiya ko yau ina ganin ikon Allah. Wai Batula Sa'ad mai niƙab dai da na sani, ina jin ki, lafiya kika kira ni?" Kasa magana ne dan ban san daga ina zan fara ba. Ban sani ba ko za ta saurare ni. Kin yi shiru, ko wa'azi kika kira ki yi min? To idan wa'azi zaki min, kar ki damu, Allah da ya shirya ki ya shirya ni, alhamdulillah. Na daina duk abin da nake yi, har Allah ya bani mijin aure a yar iskar tawa da duk abin da na aikata ya je ya gani yana sona. A haka ƙarshen wata auren Batula. Ba lallai dan na kauce hanya ya zama na zama yar wuta ba. Idan na tubar wa Allah, Allah ba zai yafe min ba. Don haka bana buƙatar wa'azinki. Bushra, ba abin da yasa na kira ki ba kenan. Ki yi haƙuri da duk abin da ya faru a baya, taimakon ki nake nema. Taimako kike nema? To fa, ina jinki. Ji na yi maganar ma ya min nauyi, ta ma zan so mace mata ina inda ta zubar da cikinta nake so ta min kwatance? Anya na ƙara haka ban mata cin fuska ba, tunda wai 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 ne, ko da ta zubar da cikin ba wanda ya tare ta da zancen. Ni fa ba na son iskanci, idan kin san kin kira ni ne kawai don ki bata min lokaci ne, zan kashe wayata. Bushira, wata cousin ɗita ce aka yi wa fyaɗe, abin ya zo da tsautsayi. Ashe ta samu ciki bata sani ba. Sai da cikin ya girma sosai ta gane tana da ciki, gashi an kusa bikinta. Shine na ce bari na kira ki Bishira, ko za ki taimaka min idan akwai wani asibiti da kika sani ko wanda kika san zai iya zubar mata da cikin, ki taimaka mana dan Allah. Kan uba, amma Batula kin raina min hankali. Duk ƙawayenki da muke harka ɗaya baki neme su kin ce su haɗa ki da mai zubar da ciki ba sai ni. Batula, ina kika kai ilimin ki da tsoron Allah ki da har zaki nema wa 'yar uwarki hanyar da za ta zubar da ciki? Da ke kin san haramun ne. Na ɗauka zaki yi wa 'yar uwar taki wa'azi akan ta haƙura ta haifi cikin jikinta. Ƙila ƙaddarar ta kenan, tunda na san kin ƙware a wa'azi.
Batula, da a ce wata ce ta yi cikin nan, haka za ki yi ta zaginta kina kyamatar ta ba tare da kin san dalilin da ya sa ta yi cikin ba. Amma yau da yake abin ya faɗo kan jininki, hankalinki ya tashi, har kina neman yadda za ta zubar da cikin. Ƙila baki taɓa kawo wa wani naki zai faɗa cikin irin wannan halin ba. Shi yasa a baya kike ta aibata duk wanda ya kauce hanya. Ko ni da yake wa kallon watsatsiya har na yi cikin shegen, to ba zubarwa ne ba, wallahi zubewa idan ina tsoron na ƙara ɗora kaina wani zunubin ƙauye na koma akan na haifa cikin. Allah cikin ikonsa kuma ya fita da kansa, don haka malama mai niƙab, ban san inda ake zubar da ciki ba. Daga haka na ji ta yanke wayar. Dafa kaina ne ina jin kamar ya faɗo, wacce nake tunanin za ta iya yi min hanyar na zubar da cikin gashi ta gaggaya min magana. Ganin 5 ta yi gashi ban yi sallar la'asar ba yasa na miƙe da kyar. Na tara abin hawa ya maida ni gida. Yanda ciki na ke ta motsi da bakar yunwar da yasa jikina rawa yasa na haɗa shayi na sha. Na ɗan samu natsuwa ne sallah na baje ina ci gaba da tunanin hanyar da zan bi na zubar da cikin jikina. Ko da Mahmud ya kira ni, san bai gane kaina ba, inda ya ɗauka duk ɓacin ran abin da mahaifiyarsa ta min ne, sai rarrashi na yake yana bani haƙuri akan idan ban saki raina ba, zai dawo a goben nan. Tun na danna tashin hankalin da nake ciki na biye masa muka taɓa hira. Kiran sallar magariba ya sa muka ijiye wayar na ci gaba da tunanin yadda zan zubar da cikin jikina. A ranar barci bai ga idona ba, saboda tunanin asibitin da zan je na zubar da cikin. Ko da gari ya waye, sassafe na fice daga gidan. Asibitin da na fara zuwa ban samu ganin likita ba sai wajen 9 na safe, saboda sammakon da na yi gabana sai faɗuwa yake. Ina tunanin ko za su yarda ma su zubar min da cikin, tunda ba kowa ne asibiti ake yarda a zubar da ciki ba. A lokacin da likita ya tambaye ni abin da ke damuna bayan ya rubuta sunana, kasa magana ne har sai da ya sake tambaya ta tare da ɗagowa yana kallo na. Ƙasa ne da muryata na faɗa masa abin da nake so a yi min. Kallon da yake min ya sa jikina ɗaukar rawa, ya zara gilas ɗin fuskarsa. Yana, "Asibitin nan ya miki kama da wanda ake zubar da ciki? To ba ma zubar da ciki a asibitin nan, tashi ki fitar min daga office next," ya ce yana mai da glass ɗin fuskarsa. Inda ya maganar cikin faɗa-faɗa ya sa ni miƙe da sauri na fita waje ina jawo na ɗina da na ɗaga sama da na shiga ofis ɗin. Wani asibitin na ƙara zuwa, nan ma korata aka yi akan ba a zubar da ciki. Da yake in yamuri ne, har zagi na rinƙa yi yana ban da hankali. Ta ya zan zubar da cikin da ya tsufa? A taƙaice sai da na je asibiti ya kai huɗu ana korata, inda na yi ta kuka ina tunanin inda zan je a taimaka a zubar min da cikin. Ga fitsari da bana iya riƙewa da sai da na tambaya a asibitin da na je aka ce min ciki na ne ya ƙasa, shi yasa bana iya riƙe fitsari. Tashin hankali yasa duk na fice a hayyacina, bakina duk ya bushe kamar wacce take azumi. Ban koma gida ba sai wajen ƙarfe 4. Sallah kawai ne na ci abinci na hau tunanin asibitin da zan je. Nan ba zan iya taɓa barin cikin nan a jikina ba. Wannan abin kunya har ina, aure wata 4 na haihu. Ba wannan ba, ni da kowa ke yi wa kallon ustaziya har ake kwatance da ni. Ba na son wani ya san sirrina, ba wanda zan tuntuɓa da maganar halin da nake ciki. Mamaki bai kashe shi ba saboda sanin halina. Matsawa kaina da na yi da tunani ya haddasa min ciwon kai a tunanin hanyar da zan bi wajen zubar da cikin. Jikina na tuno wani guri da wata Jamila 'yar makarantar mu ta taɓa nuna mana. Ana zubar da ciki, har tana ba mu labarin yadda ake yawan kama mutumin ana kulle shi. Har asibitinsa aka kulle shi ne ya kama ƙaramin guri yake yi. Ciki ko wata nawa ne, in dai zaka ba shi kuɗi zai zubar. Wani irin sanyi na ji a zuciyata kamar har na zubar da cikin jikina, duk da ba lallai na gane wajen ba, amma haka zan je don lokacin sa Amra take ba wa labari, ni kuma ban tsoma musu baki ba. Na dai saci kallon wajen da ta nuna din, zan iya tunawa bulu ne fentin wajen da wani ƙarfe a bakin wajen. Miƙewa ne da sauri, ban damu da yadda lokaci ya tafi ba, dan bai fi saura minti 10 a kira sallar magariba ba. Na ƙara canza kayan jikina, na saka hijab da niqab, na fito na ɗau hanyar unguwar da ke da nisa sosai. Napep ma wajen 700 ya caje ni, ko 1000 ya caje ni bashi zan yi saboda halin da nake ciki. Da duhun magariba na isa unguwar, sauye-sauyen da aka samu na gini da aka yi da cika da wajen ya ƙara yi yasa na kasa gane wajen. Na hau zagaye ina neman wajen. Ganin da na kafa fuskata ya sa na yanke tambaya. Wasu 'yan mata da na hango da yunifom a jikinsu da alamar makarantar dare za su. Sallama na musu suka amsa, duk da ina jin nauyi na daure na ce musu, "Dan Allah tambaya ne da ni, ku yi haƙuri za ku ji tambayar ta wani iri. Wani mutum ne a unguwar nan aka ce ya ƙware a zubar da ciki, na kasa gane wajensa. Ko za ku iya min kwatance a wajensa? Ku yi haƙuri dan Allah."
Shiru suka yi suna kallon kallo. Ina shirin magana wacce ta fi su wayo ta ce, "Ba mu sani ba gaskiya." Daga haka na ga ta musu ido suka fara ƙoƙarin tafiya. Da sauri na sha gaban su. Muryata na rawa na ce, "Dan Allah, bayan Allah, ku taimaka min. Wallahi tsautsayi ya afka mini, ni ba yar iska ba ce, fyaɗe aka min, kar ku manta ni yar uwar ku ce mace. Idan fyaɗe aka miki, kiran kuma kaddarar ki mana, bai dace ki zubar da abin da Allah kaɗai ke iya ba wa bawansa kyautarsa ba. Mu muna hani da barna ne, ba yanda za mu nuna miki wajen cuta ba." Daga haka ta ja hannun ɗayar suka yi gaba da sauri suna maganganun da ba iya jiyo su nake ba. Budurwar da ta min magana sai na ga tamkar ni ce a shekarun baya, tamkar yadda ta nuna tana kyamata na, haka nake yi wa duk wacce na ga ta kauce hanya. Abin da bata sani ba shine ta bani satar amsa tun da ta faɗi sunansa. Gaba na yi kaɗan na ga wasu yara maza suna ɗan wasa da taya. Da sauri na isa wajensu. Ina, "Dan Allah tambaya nake, ina ne wajen Ciku?" Mai wayan ciki ne ya ce, "Ciku likita?" Da sauri na gyaɗa masa kai. Shi ko ya ce, "Ga shagonsa can, kin baro shi a baya, an ce zubar da ciki yake, ba mutumin kirki ba ne." Direction ɗin hannunsa na kalla, na ga ashe ma ɗazu da na tsaya tambaya ina gaban shagon. Fenti aka canza, sai karfen da baya wajen. Godiya na yi wa yaron na nufi wajen da sauri, ina jin sanyi a zuciyata don gani nake kila ba zan koma da cikin nan gida ba. Ko da na isa kwankwasa shagon da aka rufe ƙofar na hauyi, ina tunanin taya ake zubar da ciki a shago irin wannan. Sai wani irin wari ke busowa daga ciki. Sai da na daɗe ina kwankwasawa na ji wani irin murya ana na shigo. Tura ƙofar ne na ɗaga labulen da datti da jirwaye ya sa ya fice a kalarsa. Ɗan ƙaramin kanta ne haka a shagon, sai robobin magani, da alama shagon ciki da falo ne. Dan akwai wajen ma da aka rufe da labule. Yana zaune akan benci, ba ko riga a jikinsa, fuskarsa wani irin kamar ba mutum ba, a rame yayi wani rami rami, sai katon cikinsa da ke kyalli, yana ta sakatar haƙori da wani ɗan kwalba a gabansa. Da gurgurar hausarsa ya ce, "Wata nawa ne?" Mamaki ne ya kama ni da bai bari ma na faɗa masa abin da ke tafa da ni ba har ya gane. "Wata 7 ne. Your money na 50,000 cash, idan ba za ki iya biya ba, ba zan iya zubarwa ba." "Zan iya, ga 45,000, don Allah ka fara yi min, in ya so ka bani account ɗinka na tura ma sauran." "Ba yau zan maka ba gaskiya, sai dai gobe, don akwai abin da zan saka maka a gabanka, ba ni da shi yanzu. Ka zo gobe ƙarfe 11 in ka tashi zuwa, ku zo ku biyu, don ba zan yarda na maka kai kaɗai ba tare da ka zo da wani ba, in case if anything happen shi zai ɗauke ka, shine ka'idar aikina." "Dakta, don Allah ba sai na zo da kowa ba, ka yi min ni kaɗai, ba na so kowa ya san halin da nake ciki." "Ka tafi wani wajen a yi maka idan ba za ka zo da wani ba." Tsayawa ne ina kallon sa, hankali na a bala'in tashi. Ta ya zan bari wani ya san halin da nake ciki? Ta ya zai ce sai na zo da wani? Tuna yadda nake so cikin ya bar jikina ya sa in ce masa na amince zan zo da wani. Hannu ya miƙo min yana, "Bring the money." Jiki na rawa na buɗe purse ɗina na cire duk kuɗin, na ware 2,000 kuɗin mota na bashi. Sai da ya ƙirga ya ijiye a gefe yana, "Sai ka zo, ka matso na jiya kwanciyar bebin." Matsawa ne kusa da shi ina ɗauke numfashina don wani irin ɗoyi da yake yi shagon ma kamar numfashi ya ɗauke. Rigata na ɗaga kamar yadda ya buƙata, ya hau latsa cikina da ƙarfi ina rintsa ido. Na ɗauka duk a cikin zubar da cikin ne. Can ya miƙe yana, na kwanta akan bencin da na tashi, akwai abin da zai duba. Kamar na yi kuka na kwanta tunda na matsa a zubar da cikin. Ina ji ina gani ya kai ƙaƙƙauran hannunsa ƙasa na. Kafin na gane mai zai yi sai ji na yi ya zurmuka min yatsarsa da ke ɗauke da farce. Wani irin zafi ya ziyarci har kwakwalwata, har sai da na haɗa da ihu. Ya hau shigar da yatsarsa yana kaɗawa a ciki. Matsa kafata na yi na miƙe zaune ina, "Ba gobe ka ce zaka zubar ba, ko ka fasa zubarwa goben yanzu zaka zubar?" "Sai gobe za a cire, ina so na ji inda kan bebin keke ne. Mai da wandonka." Zafin da nake ji a ƙasa na sa hawaye zubo min. Na bi mummunar fuskarsa da kallo da mummunan hannunsa na miƙe na mai da pants ina masa Allah ya isa a raina. Na fito daga shagon da sauri don na ƙara minti ɗaya amai kawai zan yi. Har na isa gida ƙasa na na min zogi, sai da na shiga ruwan zafi na ɗan ji dama dama. Na dirje jikina na fito na ɗaura alwala. A kashi 100 na damuwar da na tsinci kaina a ciki, kashi 50 ya tafi. Dan na san gobe uwar haka babu cikin nan a jikina. Damuwar da nake ciki kawai bai wuce wacce zan samu waje da ita ba. Tunanin wacce zan samu asiri na ya rufe kawai nake. Dan ko ƙawayen nawa Mahmud ya raba ni da su gaba ɗaya. Tunda na yi aure ba wacce ta taɓa zuwa gidana.
Duk da kusan kamar su ne aminai a makaranta. Nauyin fitowa na faɗa musu Mahmud ya ce na rabu da su saboda halayyansu ya sa na musu ƙarya tare muka tafi Lagos. A can wajensa nake zaune, sai idan ya yi tafiya haka nake kiransa haka mu gaisa. Mu huɗu a secondary muka haɗu, makarantar kwana ɗaya ce kawai muka haɗu da ita a jami'a. Amra ita ce aminiyata a secondary daga JSS kafin a kawo Hibba da Salma. Haɗuwa ta da su Hibba ya sa kawance na da Amra ya ɗan ja baya. Duk da ita Amra iyayenmu ma sun san juna. Sai jini na ya fi haɗuwa da Hibba, Amra kuma da Salma sai na su jinin ya fi haɗuwa saboda halin su ya zo ɗaya, ga rawar kai, ita Hibba kuwa ba ruwanta. Ko da muka gama secondary, Allah cikin ikonsa duk makarantar jami'a muka cike muka samu. Ni da Hibba muka zaɓi computer science, Amra da Salma kuma political science. A nan muka haɗu da wata Nazima, sa'ar mace, duk da ba mu daɗe da saninta ba. Sauƙin kanta ya sa nan da nan muka saba da ita. Mu biyar ɗin kowace da halinta. Hibba tana da son ɗaukar wanka da wankar samari. Amra kuma akwai bala'in rawar kai da kule-kulen samari ita ma. Salma kuwa daga fara jami'a ta canza hali, akwai bin ƙawayen masifa don bata fiye attending lecture ba ma. Nazima kuwa ita ma akwai ɗaukar gayu da son ta ga ta je biki ko birthday party. Kowane iri ne, in dai aka gayyace ta sai ta je, ta nan ma halin su ya zo ɗaya da Amra. A cikin ƙawaye na ɗin nan gaba ɗaya ban ji akwai wacce zan iya tafiya da ita ba. Dama dama ma Nazima, don ina ganin idan na roƙe ta za ta iya rufa min asiri. Jin hankali na ya fi kwanciya da na tafi da ita yasa na lalubo lambar ta. Sai dai ina kira an wayar ta a kashe, haka ne yasa na kawo kila ba caji ne. Na fara tunanin inda zan samu cikon kuɗin ciku 5,000 na kai masa. Dan ba ni da ko sisi sai 1,000. Muhammad ko ban san ƙaryar da zan masa ya bani 5,000 ba. Tunanin inda zan samu kuɗi yasa na yanke kiran yaro. Sai da na masa three miss call ya ɗaga yana, "Batula, wai auren ki mutuwa yayi ne? Ki gaya min mana. Me kike min ɓoye ɓoye? Dan yanda yake tsoron wannan mijin naki da ke da shegen kishi, ba yanda za a yi yana nan ki iya kiransa." Yaro, aure na ba mutuwa ba, kawai wani dan matsala ne ya dan kunno min kai, dan Allah ka taimaka min da 5K. Ba girman ki ba ne matar custom guda da neman kuɗi har a ce 5,000 ya gagare ki. Ina shi mijin naki yake? Kash, kana da matsala wallahi yaro, ka turo min ni dai idan kana da shi. Ai ko bani da shi wallahi. Yanzu nan Ashanta ta karɓa duk kuɗin, sai dai na kira Alhaji ba Bagana ya turo miki, dan kusan kullum sai ya tambaye ni na bashi lambar ki. Yaro, dan Allah ka rufa min asiri, kar ka ba kowa lamba ta, ka tambaya min shi din ya tura mata account ɗinka ka turo min, ina jiran ka dan Allah. Daga haka na kashe wayata. Bayan kamar minti 10 sai ga alert ɗin 10,000 daga Alhaji Bagana. Da sauri na goge alert ɗin ina tsinewa yaro, dan na san kila har lamba ta ya bashi saboda bashi da hankali. Har na yi bacci ina ta gwada lambar Nazima a kashe. Baccin da ban samu na yi kwana 2 ba ya sa ni na tashi sai wajen 12 na safe. Da sauri na duro daga kan gado na faɗa ban ɗaki na ɗaura alwala na yi sallah a gaggauce. Ina sallame a kiran Mahmud na shigowa haɗe da bugun ƙofar gidana. Daga wayar rai Mahmud ya rufe da masifa. "Ina kika jefa wayar ki? Ina ta kira tun da asuba ba kya ɗauka. Ko fita kika yi?" "A'a wallahi ina gida, bacci nake ta yi, wallahi ban ji kiran ba. Har 12n safe kina bacci." Rashin ɗaga wayar yasa an ce Nura ya zo ya duba ya ga lafiya kike. Ashe kina can kina bacci. Eh, ya yi haƙuri dan Allah, wallahi bacci nake. Ina gama Nura ke buga ƙofar, bari na je na buɗe ƙofar. Kaza wayar na yi waje da sauri na je na buɗe gate ɗin. Nura ne kuwa da wani abokinsa da kayan bol a jikinsu. Ina buɗewa ya hau gaishe ne yana tsokana na da antinsa. Ko kaɗan bana so ya ɓata min lokaci don hankali na gaba ɗaya yana can wajen tuku da ya ce na je 11, sai gashi har ƙarfe 12. Amma abin bakin cikin sai gashi ya shigo sun wuce falo na sun zauna. A ɗan zaman da na yi da familin Muhammad na lura suna da sa ido. Ba dama na ce masa fita zan yi, kila ya gaya wa Mahmud. Suna zama a falon ya ce, "Anti, daga training muke, wallahi yunwa muke ji, ki ba mu abinci mu ci don Allah." Kamar na fasa ihu haka na ji. Na nufi kicin da sauri, Indomie kawai na dafa musu, ko gama dahuwa bai yi ba na juyo musu, sai kallon agogo nake. Ko da suka gama cin abincin hirar bar suka hauyi har Nura na neman kunna TV. Daurewa ne na ce, "Nura, wallahi bacci nake ji, ba na son hayaniya wallahi, dan Allah ku je." "Kai anti, abinci bai gama tsarga mana ba fa, je ki yi kwanciyar ki, ba za mu dame ki ba." "Gaskiya ka tashi mu tafi, kar mu dame ta," abokinsa ya ce yana miƙewa tsaye. Da haka na samu suka tafi. Na yi ɗaki da sauri na zura doguwar riga da hijab. Hankali na duk ya biya tashi na ɗauki fas ɗina da wayata na fito na tare na fim na hau gwada layin Nazima, sai dai san bai shiga ba. Gashi hakan ko ba ƙaramin ɗaga min hankali yayi ba.
Tunda Tuku ya ce sai na zo da wata zai mun. Dole ina buƙatar wacce za mu je da ita. Ganin mun iso daidai makarantar mai sa ce mai nafi bai sauke ni a bakin makarantar. Zaman dirshan ne a ƙarƙashin bishiyar dalbejiyar da ke cikin makarantar namu, saboda nauyin da na ji ciki na ya mun. Hijabi na ma ashe a baibai na saka saboda tashin hankali. Takalmi na ma har ƙara rufe ciki na na yi da dogon hijab nawa, na gyara niƙab ɗin fuskata inda ba wanda zai gane ni. Duk da na san duk 'yan set namu sun gama, duk da akwai waɗanda suka ci gaba da digiri suna zuwa. Fas ɗina na buɗe na ɗauko wayata, ina tunanin wacce zan kira a cikin sauran ƙawayen nawa. Hibba ta riga da ta yi aure, Amra da Salma da Nazima ne ba su yi aure ba. Ban san me yasa san bana son Amra ta san halin da nake ciki ba. Gashi Salma ba shiri muke da ita sosai ba saboda yadda na rinka saka mata ido a baya. Ƙara gwada lambar Nazima ne ko zai shiga cikin sa'a ko na ji yana ringin. Wani irin sanyi na ji a zuciyata, jiki na ɗan rawa na kara wayar a kunne na. Tana ɗauka ta sake ihu tana, "Amarya, kin sha kamshi, kun dawo ne?" Nazima, dan Allah dan Annabi ki zo ki same ni a makaranta, ina buƙatar taimakon ki. Batula, lafiya ko? Lafiya lau Nazima, ke dai ki zo ki same ni, ina wajen maman Jiniyo. Ina jiran ki, bana son kowa ya san na kira ki, please, it's urgent. Kitso ake min Batula, amma ga nan zuwa yanzu nan zaki ganni insha Allahu. Daga haka ta katse wayar. Ni kuma na miƙe na ƙara gyara niƙab ɗin fuskata na nufi restaurant ɗin maman Jiniyo.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.